Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga waje ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. A yau kuma cikin ikon Allah za mu shiga cikin sabon littafi mai suna Halimatu Sa'adiyya, wallafar Fatima Adam ya kasai, inda labarin ya fara kamar haka. Hayaniya ce take tashi a tsakanin matan guda biyu waɗanda suka kasance mijinsu guda kowane lokaci, gidan haka yake babu ruwansu da dare, rana ko kuma safiya. A kowane lokaci a cikin hayaniya suke saboda tsananin kishi. Uwar gidan na ganin ta hana kowace mace zama a cikin gidan matuƙar da sunan kishi ta shigo wannan gida, domin kowane lokaci ita ce take haddasa rigima, saboda baƙin ƙudurinta na hana kowace mace zama a cikin gidan, in dai ba ita ba, domin ita sam ba ta yarda da kishiya ba. Ta yi matuƙar jahiltar ta ƙwarai, don tunaninta bai taɓa amince mata da cewa kishiya abokiyar zama ba ce. Kowane lokaci ta fi ɗaukar ta matsayin abokiyar adawa, ta kuma sanya a cikin zuciyarta duk macen da mai gidan ya auro sai ta ga bayanta ba tare da tunanin tata makomar ba. Burinta ta kasance daga ita sai ‘ya'yanta a cikin wannan gida, kar wata mata raɓi mijin nata. Ta fi son a kowane lokaci su kasance da mai gidan ba tare da wata ta shiga tsakaninsu ba. Babban matsalar kuma a nan shine mai gidan a hannunta yake, don ko ta riga ta neme shi, ta kuma same shi yadda take so. Akan abu guda ne har yanzu Allah bai bata nasara a kansa ba wajen hana shi auren, domin ko shi mutum ne mai ra'ayin ajiye mace fiye da guda ɗaya a cikin gidansa. To amma duk macen da ya auro ba sa daɗewa a wannan gida take tafiya, saboda hatsabibancin uwar gidan nan nasa, don bata ajiye kishi a mahallin da musulunci ya ajiye shi ba. Ta ɗauke shi wata babbar masifa saboda ta jahilce shi da gangan. Wannan abu ba ƙaramin ɗaga masa hankali yake yi ba, amma babu damar hanawa kamar yadda ba ta da damar hana shi auren, sai dai ta hana matan zama ta hanyar bin bokaye da malaman tsubbu, don kuwa ba ta kauce maganarsu. Wayyazu billahi. Allah ya mana tsari da irin wannan mata masu ɗabi'ar bin bokaye, amin. Mai gidan yakan nuna ɓacin ransa a bayan idanuwanta don gujin ɓacin ran nata, duk da ya san ita ce mai janyo fitinar, amma baya iya tsawatar mata. Maimakon haka sai dai ya bawa abokiyar faɗin rashin gaskiya, in ya so daga baya ya baki haƙuri in kun keɓe daga shi sai ke, to ya iya da abin da ya gagaro ta, sai haƙuri tare da ci gaba da gaya wa Allah halin da yake ciki, don ya ɗauki wannan abu a matsayin jarrabawa, yana kuma addu'ar Allah ya bashi ikon cin wannan jarrabawar. To yanzu ma abin da ya kawo wannan hayaniya shine saboda ta ce Halimatu Sadiya ta ɗora mata girki lokacin da za ta tafi gurin aiki, ta kuma amsa cewa za ta ɗora. To sai dai kuma baka da masaniyar abin da zai iya faruwa da kai an jima, domin ko an ce kana taka Allah na tashi. Fitar ta babu daɗewa zazzaɓi mai tsanani ya rufe Halimatu, wanda ya yi sanadiyar kwanciyarta, don haka bata samu damar ɗora wannan girki ba. Tunanin ta Harira mai musu girki yau za ta dawo daga tafiyar da ta yi zuwa garinsu domin ta gaida iyayenta. Har zuwa ƙarfe 1 na rana, shiru babu Harira, ita kuma babu halin ta tashi ta ɗora wannan girki saboda yanayin jikinta ya yi tsanani. Lokacin da Hauwa uwar gida ta dawo ta tarar ba ɗora girki ba, wanda ta ba da umarnin a ɗora, sai ta hau sababi, babu ji babu gani. Saboda rashin adalci, don kowane lokaci Halimatu amarya ita ce take girkin rana, ita kuma Hauwa ta na dare. Bata damu da ranar da ita ce take da girki ba. Duk dan a zauna lafiya tana haƙuri da ita. Ga ta mai halin kirki, da wahala ka ganta cikin abubuwan da basu shafe ta ba. Duk da mutum tara yake bai cika goma ba, amma dai Halima ta cika mai haƙurin gaske. Hauwa ta ci gaba da bambami tana cewa, ni ban taɓa ganin irin wannan masifa ba, don rashin mutunci da tunani a aure maka miji Sannan kuma a ce ba za a wahalta wa yaransa ba saboda ƙyashi da baƙin hali? To wallahi wallahi baki isa ba, ke har a mace wace ce, don haka ya zama wajibi ki fito ki ɗora wa yarana abinci, don ni na gaji, ban dawo da niyyar ɗora girki ba, babu kuma yadda za a yi in ɗora shi a yanzu, tunda sai da kika amsa da bakinki cewa za ki ɗora, saboda rashin mutuncinki ya motsa, kika ki ɗorawa, kina jiran na dawo na dafa miki, ki buɗe hangame man bakinki ki ci, to wallahi baki isa ba, don haka ki tashi. Ta ci gaba da faɗa cikin hargowa da kuma ɗaga murya kamar tana yi wa yaron cikin ta faɗa. Cikin sanyi Halimatu Sadiya take magana, saboda haka yanayin ta yake, ba ta da hayaniya, tana jure duk wani tashin hankali da take fuskanta daga gun wannan abokiyar zaman tata. Saboda ba ta ƙaunar tashin hankali shine dalilin da yasa take binta sau da ƙafa, kuma take yin abin da take so, tana kuma kula da ‘ya'yanta bakin gwargwadon halin iyawarta. Ta ce, Maman Amir, ki haƙuri, wallahi ba da gangan na ƙi ɗora girkin nan ba, zazzaɓi ne mai tsanani ya ci ƙarfina. Duk da tana bayanin a kwance take ta rufe jikinta da bargo saboda tsananin sanyin da take je. Tsawa Hauwa ta daka mata tare da cewa, rufe mutane baki sha sha sha, ki sani babu wata mace da za ta zo gidan nan gidana ta miƙe ƙafa ta ce ba za ta mora wa yarana ba. Kafin ke nawa ya auro duk sun tafi, ke ma saura ɗan lokaci kaɗan ki bi sahun waɗancan matan da na kora cikin sauƙi. Cike da tausayinta take magana, ga tsananin azabar zazzaɓin da yake damunta, ga masifar kishiya wadda take mata faɗa har da tsawa kamar ta sami ‘yarta saboda rashin adalci. Tabbas ba dan tana tunanin abin da ta baro ba, da tuni ta koma gidan babanta, to sai dai shi ma ta san can ɗin babu sauƙi. Cikin yanayin ciwo ta ce, Allah, ba ni da gatan kowa sai naka, Allah ka bani ikon cin wannan jarabawar da nake ciki. Sannan ta ja fasali tare da kiran sunan Hauwa ta ce, ki saurare ni da kyau, saboda na fuskanci mafi yawan lokaci kina mantawa da wa kike magana, idan kin manta bari na tuna miki. Wannan Halimatu Sa'adiyya ce ba Amir ɗan da kika haifa ba, ni ba ‘yarki bace, abokiyar zaman ki ce kawai, kuma ina bin ki a matsayin kina gaba da ni a gidan nan, da kuma kin girme min a shekaru, ina maki biyayya, amma ke gani kike gadara da kike nunawa ta sa nake jin tsoronki, nake bin ki. To ki sani ko ɗaya ba haka ba ne ba. Sannan kuma ya kamata ki fahimta ba baiwa mijinki ya kawo miki ba, abin da ya haɗa ki da shi ni ma shine ya haɗa ni da shi, shine aure, don haka babu ruwanki da ni. Kuma maganar kin kori matan da yake aurewa wannan bata shafe ni ba, domin na san baki isa ki min abin da Ubangiji bai yi min ba. Duk wani abu da ya same ni na san da sanin sa, kuma shi zai min maganin sa. Don haka ki fice min daga ɗaki, don ba na son hayaniya a ka, don kar ki daɗa min wani zafin ciwo saboda maganganunki. Ohoho, ba sai Hauwa ta hau masifa tana zage-zage tare da zazzare idanuwa ba. Ai nan da nan sai ta fincike bargon da Halimatu ta rufe jikinta da shi tana cewa, ba zan fita ba, idan daga gidan babanku aka kawo ɗakin ko kuma mahaifinki ne ya zo da gidan. Ta ce, ni ba zan rama ba, don na san ba nawa iyayenki ke zagi ba. Da kuma janyo bargon nan ta ƙara da cewa, wallahi ba zan ɗora ba, tunda ke baki da adalci, kuma baki san ciwo ba, tunda ba a jikinki yake ba, ko a jikin ‘ya'yanki. Hauwa ta ce, oh, haka zaki ce? Ta tambaye ta. Eh, ƙwarai haka na ce. Ai kuwa sai ta rufe ‘yar mutane da duka ko ta ina, tana ta dukanta, ga kuma yanayin rashin lafiya da take ciki, ga sanyin Halima wanda ya kasance yanayin halittar ta kenan, dan yanzu ma ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba da ta biye mata suke musayar magana da ita. Wannan ya kuma baiwa Hauwa damar ta yi wa Halima duka ba tare da ta yi ƙoƙarin kare kanta ba. Cikin wannan hali mai gidan ya shigo ya nufo ɗakin Halimatu Sa'adiya dan ta gaya masa ba ta jin daɗi a lokacin da ya kira ta a waya. Ganin abin da yake faruwa da sauri ya nufi Hauwa ya janye ta daga kan Halimatu wacce take kwance ba ta da damar kare kanta saboda tsananin rashin lafiyar da ke jikinta. Mai gida Tahir ya kalli Hauwa ya ce, haba Hauwa, me ya faru kike neman kashe ‘yar mutane? Wannan wace masifa ce? Duk abin da ya samu Halimatu, ni kika jefa a cikin masifa tunda ni ne na je na rabota da iyayenta na kawo ta cikin gidana. Dan Allah ki riga bin komai a hankali. Idan wani abu ta miki, ai bai kamata ki ɗauki irin wannan hukunci ba, domin gudun faruwar mummunan tsautsayi a nan gaba. Eh? A gadarance take magana har da tsawa tana faɗin. To mijin ta ce, eh, na taɓa ‘yar gwal shine yasa duk ka bi Ka ruɗe kana zuba kamar ‘'ya'yan kanya, to ina son ka saurare ni da kuma kunnuwan basira. Wallahi, wallahi babu wata mace da za ta zo cikin gidan nan ta miƙe ƙafafuwa na sanya ta aiki ta ƙi, don ko kai mai gidan idan na sanya ka dole ne ka yi, bare wata mace da ka je ka auro ka kawo min cikin gidana. Eh, maganar ki haka take Hauwa, amma ki haƙuri tun da rashin lafiya ta shigo cikin magana. To na ji, don haka kai ka wuce ka ɗora tun da Harira bata dawo ba. Babu musu ya shiga gaba, ita kuma ta jo tana kallon sa Halimatu wacce take kwance har yanzu bata motsa ba. Ta ce, kaɗan kika gani, dan sai na ga bayan ki kamar yadda na saba ganin bayan duk wata mata da Tahir ya auro. Dan ni ina girmama kishi ƙwarai da gaske, ba na ƙaunar kishiya kowace iri ce. Sannan ta sanya kai ta fice tana faɗar duk abin da fito daga bakinta. Wannan ba bakon abu ba ne a gurin Halimatu, dan duk yadda mutum yake tunanin halayyar Hauwa, to fa ta wuce haka. Dan mace ce mai son zuciya da son rai, uwa uba, kyashi, ba ta ƙaunar wani ya raɓu mai gidan nata, dan kar ya taimaka masa. Burinta komai nasa ya zama daga ita sai ‘'ya'yanta, dan kafatanin danginsa ma bata bar su ba. Tabbas, Halimatu tana auna halin da za ta shiga idan ta bar gidan mijin nata ta koma gidansu. Ai, ta gwammaci kiɗa da karatu, don har gwara takurar kishiyar tata da ta matar ubanta, wacce ba ta ƙaunarta ko da daidai da sakan ɗaya. Don idan tana tuna zaman da ta da ita, kafin auren nata sai ta ga gwara gidan mijin nata ma sau 100 fiye da can. Wannan tunani shi yake sawa take haƙuri da halin da ta tsinci kanta a ciki, burinta kawai shine ta faranta wa mai gidan. Duk da wani lokacin idan rigima ta haɗa ta da abokiyar zaman tata, yakan koma bayanta, amma daga baya ta fuskanci bayan kansa ba ne ba, ba shi da kataɓas, sai yadda aka yi da shi. Wannan yasa take masa uzuri tare da yi masa addu'a. To yanzu ma addu'a take yi akan Allah ya ba ta juriya da haƙuri akan dukkanin halin da take ciki. To, amin Halimatu Sadiya. A can a kicin kuwa zama ta rinka bashi umarni har suka kammala girkin nan tas. Sannan ya nufi ɗakin Halimatu, ganin azababbiyar matar tasa ta shiga wanka. Yadda suka bar Halimatu har yanzu a cikin wannan hali take, gabansa ya faɗi, kar dai ta kashe 'yar mutane saboda baƙin kishi. Cikin sauri ya nufi ban ɗaki ya ɗebo ruwa a roba, yana zuwa ya kwarara mata, ta saki wata irin ajiyar zuciya, sannan ta ce, Allah kai ne gata na, Allah ka taimake ni. Ya taimaka ya ɗago ta tare da kiran sunanta, Halimatu, Halimatu. A hankali ta rinka buɗe idanuwanta, tana gani dishi-dishi, har da ɗan tsawon lokaci sannan ta dawo normal, daidai, a hankali sai ta fara magana. Dan Allah taimaka min da ruwa zan sha, ta faɗa cikin sauri ya tashi ya nufi firiza, ya ɗauko goran ruwa ya bata, ya ɗauko robar ruwa tare da kofi ya tsiya ya mata ya bata ta sha. Da ta ɗan ji ƙwarin jikinta kaɗan ta tashi ta kimtsa sosai, sannan suka fito zai kai ta asibiti. Saboda gudun fitinar Hauwa'u ko sallama ma ba su yi ba, suka nufi asibiti. Ya yarda idan suka dawo, a yi duk abin da za a yi, don ta riga ta zame masa matar jarraba. Kai tsaye asibitin Malam Aminu Kano suka nufa, tana kwance ta rufe idanuwanta, tausayinta ya kama shi matuƙa da gaske. Tabbas, Allah ya amshi addu'arsa da ya bashi salihar mace mai haƙuri, ga biyayya tare da juriya, don ya tabbata ta fi sauran matansa haƙuri akan lamarin abokiyar zamanta, don ba shi da wata matsala a ɓangaren Halimatu. Daman babbar matsalarsa Hauwa'u ce, saboda yadda ta ɗauki kishi gagarumar masifa. Wannan ya sanya mafi yawancin matan da ya aura suka kasa zama da shi, saboda tsananin kishinta ko kuma jahilcin da yake damunta. Domin kuwa za a iya ɗora ta a cewa tana sahun farko wajen ganin cewa kishiya ba abokiyar zama ba ce ba, domin kuwa gogaggiyar ‘'yar boko ce, to amma babu abin da yake damunta illa tsagwaron jahilci da kuma yadda ta ɗauki kishi a matsayin wani abu katafare, sannan kuma da ɗaukar zigar ƙawaye waɗanda suke shan alwashin ba za a yi musu kishiya ba, ko ta halin ƙaƙa. Saboda haka kwata-kwata kishin nasu ba shi da ma'ana ko kaɗan. Da waɗannan tunane-tunane a cikin ransa suka ƙaraso asibitin. Family doctor ɗinsa ya kira tare da sanar da shi yana cikin asibiti, don haka ya ce ya same shi a can a ofis. Ya ajiye wayar ya juyo ya kalle ta cike da shauƙin santa tare da tsananin tausayinta a tare da shi. Ya sauke wata nan nauyar ajiyar zuciya cikin kulawa yake magana a yanzu. Ki haƙuri Halimatu Sadiya, duk wani abu da Hauwa za ta yi miki yana min ciwo sosai. Sai dai ki sani Hauwa ta zame min matar jarraba. Ban da halin taka mata birki a duk wani iya shege da take yi.
Ban san dalili ba, amma dan Allah ki taya ni da addu'a. Allah yana sana da mu, ina fatan za ki yafe min duk wani haƙƙinki da nake danne miki da kuma halin da kika tsinci kanki a cikin gidana. Wallahi ba da niyya ne ba, ko dan na cutar da ki ba, ko kuma dan na cutar da rayuwarki. Hannu ta sanya ta rufe masa baki ta ce, mu bar wa Allah, Allah yana sana da mu kuma ya san halin da muke ciki, mu je mu ga likita. Na gode da biyayyarki a gare ni, Allah ya baki lafiya. Ya buɗe ƙofar mota ya fita, sannan ya zagaya ya taimaka mata ta fito, sannan hankali har suka isa ofis ɗin dakta. Nas, ma'aikaciyar jinya, ta fito daga cikin ofis ta kalli Tahir cikin murmushi ta ce, "A'a, yau yallaɓai Tahir ne a cikin asibitin namu? Ya gari, kwana biyu ka ɓuya." Ta kama hannun Halimatu tare da yi mata sannu. Sai a lokacin Injiniya Tahir ya samu bakin magana ya ce, "Ai gari yana hannunku, yanzu ma madan ce na kawo babu lafiya shi yasa kika gani, amma shi dakta ai muna haɗuwa da shi sosai, to Allah ya bata lafiya." Ya ce amin. Sai da ta zaunar da ita kan kujerar da take fuskantar dakta, sannan ta juya ta fita. Mijin nata ya taso ya ɗan dafa kafaɗarta ya ce sannu, kai ta ɗaga masa a daidai lokacin da dakta ya fito daga toilet, ya zauna kan kujera wacce take fuskantar Halimatu. Sai a lokacin idanuwanta ya kai kan wani ɗan katako wanda aka rubutu da ruwan zaiba, sunan dakta ne da kuma matsayinsa aka rubuta kamar haka: Dr. Muhammad Faruk, Chief Medical Consultant. Hannu ya miƙa wa Injiniya Tahir tare da cewa, "Mutumi na kwana biyu ba mu haɗu ba, ya iyali?" "Ga suna a gabanka." Ya ce, "Me ya faru haka?" "Zazzaɓi ne gashi duk jikin nata kuma ya yi sanyi." "To Allah ya sauke. Sannu madan, ina fatan dai babu amai?" Dr. Muhammad ya tambaye ta. "Eh, na yi so biyu," ta ba shi amsa. "To babu ciwon kai?" "Akwai." "To tashi ki koma kan gadon can na duba ki. Wataƙila ko juna biyu ne da ki." Kunya ta kama ta, Injiniya Tahir ya ce, "Kai fa ka fiye zance, babu wani bebi da Allah, malaria ce take damanta." "To, haka ka faɗa dai, amma bari mu gani wane ne yake da gaskiya tsakanin injiniya da dakta." Suka yi dariya tare. Ya daɗe yana duba ta sannan ya dawo ya zauna ya bar ta kwance ya kalli Injiniya Tahir ya ce, "Bar na sanya a yi mata gwajin jini mu gani." Ya ɗan tura kujerarsa ya janyo wata waya ya latsa wasu lambobi waɗanda za su sada shi da laboratory wajen gwaje-gwaje. Ya ce, a washe ma'aikaciya guda ɗaya. Minti 5 a tsakanin kiran da ya yi da kuma ci gaba da hirarsu da injiniya. Wata ma'aikaciya ta shigo ofis ɗin tana sanye da lab coat. Bayan ta yi sallama ta shiga suka gaisa da dakta ta ce, "Gani." Ya nuna mata Halimatu ya ce, "Samfurin jininta nake so yanzu." Ta ce, "An gama dakta." Cikin mintuna 5 ta ɗauka ta fice suka ci gaba da hira da junansu, dan dama abokan juna ne tun suna secondary school. Bayan an gama karatu kowa ya kama gabansa, sai kuma suka sake haɗuwa a daidai lokacin da kowanne ya mallaki iyalinsa. Bayan mintuna 20 ta dawo da sakamako ta miƙa wa dakta ta fice, ya duba sakamakon fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Ina taya ka murna da samun ƙaruwa." Injiniya ya ce, "What?" "Eh, dan ka ji abin da na faɗa, sai fatan Allah ya raba su lafiya ita da abin da ke cikinta, nan da watanni 7 na ganku da bebi a hannu." Injiniya Tahir cike da murna yake magana. "Amin mutumina, dan na yi matuƙar farin ciki da jin wannan albishir da kai min, na kuma gode." Ya rubuta mata magunguna da suka dace da ita, tare da yi wa Halimatu Sa'adiyya fatan samun lafiya. Shi ko injiniya, kallanta yake ta yi cike da kulawa, yana kuma aika mata da wasu saƙonni ta ƙwayar idanuwansa, wanda daga ita sai shi suka san ma'anar haka. A hankali ya mai da dubansa ga dakta ya ce, "Dakta Muhammad, ina fatan madan ɗina ba ta da wata matsala." "A'a, babu wata matsala, daman wannan ita ce matsalar, kuma tuna an gano ta." Ya miƙa masa hannu suka yi sallama tare da taimakawa Halimatu suka fito. Bayan sun shiga mota sun zauna ya ce, "Sannan Halimatu Sa'adiyya, Allah ya baki yara masu irin halayyarki da haƙuri da kuma juriya." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode." Ya ja mota suka tafi, bai tsaya ko ina ba, sai wani shagon da ake sai da magani ya karɓo maganin da aka rubuta mata, ya dawo ya shiga mota. "Sannu," ta ce da shi, ya ce, "Ke ce da sannu bebin Injiniya Tahir, mai halin kirki da haƙuri." Cikin hikima, ya rinƙa janta da hira, to babu laifi ta ɗan warware ba kamar ɗazu ba. Ya tsaya a wani babban sto mai suna Al-Ikhlas, ya musu sayayyar kayan amfanin gida tare da sai mata gasassun kaji suyar inji, leda guda biyu kowace da tata, haka yaran gida ma da tasu.
Bayan sun fara tafiya, ya buɗe mata robar wani lemo ya miƙa mata ya ce, "Fara sha, maza, in kin shanye ai insha Allah za ki ɗan warware." Cikin kulawa yake mata magana. "Yanzu bayan zazzaɓin akwai wani abu?" Cikin sanyi take magana ta ce, "Kan ya daina ciwo, sai dai jikina ne babu ƙwari, kuma ba na jin daɗin bakina." "A insha Allah za ki zama kin warware. Bari dai mu je gida ki ci abinci ki sha magani, sai ki ɗan kwanta ki huta ko?" Murmushi ta yi wanda da ka kalli fuskar ta ka san na ƙarfin hali ne, ta ce, "Na gode da kulawarka a gare ni, Allah ya bani ikon jure halin da muke ciki. Kai ma kuma ka cire damuwa daga ranka." Ya saki wata nan nauyar ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Halimatu, na gode da irin kulawarki da kuma haƙurinki da juriya wanda kike nunawa a kaina, kuma yarda Allah za ki ci ribar wannan haƙurin da kike yi. Na gode, matar ƙwarai." Da haka dai suka ƙaraso gida Haɗeja Road, ‘'Yan Kaba, nan ne unguwar da Injiniya Tahir yake da zama da iyalansa. Gida ne wanda ya amsa sunansa gida, domin komai ya ji, sannan kuma duk kayayyakin gidan daga Turai aka yi odarsa. Ɓangare uku ne a cikin wannan gida, amma akwai ƙofar da take haɗa ɓangarorin gabaki ɗayansu. Kowane ɓangare ɗauke yake da kayan alatu na alfarma, don duk wani ƙyale-ƙyale da ake yi a wannan zamani akwai sha wannan gidan na injiniya. Komai a wadace yake, amma matsalarsa guda ɗaya ce rak, ita ce uwar gidansa Hauwa. A lokacin da suka shiga fakin harabar gidan inda sauran motocin gidan suke a ajiye, sannan ya taimaka mata ta fito, ya riƙo hannunta suka nufi cikin gida. Tsayuwar motar da ta ji ya sanya ta saurin fitowa daga cikin gidan da shiga ta alfarma tana tauna cingan, ji kake ɗas ɗas ɗas. Ganin sun yi ɓangaren Halimatu, ta yi saurin shan gabansu ta tsaya, take cewa, "Da izinin wa ka ɗauki matarka kuka fita bayan ka san yau girki na ne?" "Asibiti na kai ta, tunda ke ce kika janyo fitar, dan ba zan bar ‘'yar mutane ta mutu a sanadiyyarki ba." "Kamar ya sanadiyyata?" ta tambaya. "A to dukan da kika yi mata mana ta suma, ko kuwa kin manta na tuna miki?" "Oh, ban manta ba, haka kuma ko yanzu ta yi min abin duka babu fashi, sannan Allah ya isa idan an ci amana ta, tunda ka san ai doka ta ce, ban yarda kai magana da ita ba idan ba ranar da kake ɗakinta ba, ni kuma ya zama dole a yi magana da ni saboda gidana ne kuma ni aka tarar, sannan na sha alwashin duk macen da ta yi gigin auren mun mijina sai ta ɗanɗana kuɗarta. Ke kuma kama gabanki, ‘'yar fashi mai auren mijin wata, ki sanya a ranki yanzu kika fara shan wahala a cikin gidan nan, ‘'yar makwaɗaita, fakirai, ‘'yan tirani, mara zuciya." Ta shige tana murguɗa mata baki, shi kuma daga wannan lokaci bai iya cewa komai ba, ya sa kai ya bi ta. Waɗansu hawayen baƙin ciki suka zubo daga cikin ƙwayar idanuwanta, suka sauka kan fuskarta. Haka ya koma ya sanya direban yaran da suke zaune shi da mai gadi suka kwashe kayan ya bashi na ɓangaren Halimatu ya miƙa mata, shi kuma ya shige ciki. Bayan direban ya kawo mata kayan ya ajiye, ta mayar da ƙofa ta rufe.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Hassan Mamu da Ya'u, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida na Dala FM, Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Ɗan Sudu nake cewa ga wanda bai samu damar sauraron wannan shiri a yanzu ba, zai iya duba shafinmu na YouTube a Dala FM Kano. Wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.